To ku zo ku yi dirasar rayuwar manzon Allah. Jini ko naka ne ya zaba, bai kamata ka sha ba. Ko naka ne, ba za ka ce la ga jini an yanke ka, jini ba ka sa baki yana fitowa kamar famfo kana mayarwa ba. A'a, haka kana ganin shi sai dai ka kare da dige. Amma sayyidina Rasulullahi, ana yi wa annabi ƙaho. Kun san a jini, a ka'ida na ƙaho, mataccen jini ne. Amma shi manzon Allah ana masa ƙaho, me mai ƙaho yayi ƙaho, sai kwabulo jinin nan da azuba. Sai wani sahabi sai ya mika hannu, ana ce mishi Malik ibn Sinan, sai ya ce shi a bashi zai je zubar. Manzon Allah ya ce, yawa Malik, idan ka je kai nesa ka zubar da shi, ka je ka zubar da shi. Malik ya ce, to ba komai ya Rasulullahi. Malik ya ebi tarin gudan jinin jikin manzon Allah, sai da yayi nisa kawai sai ya dawo ya kawo abun ba jini ba komai. Allah ya yi murmushi a cikin sahabbai, ya ce, Malik, ina jinin nan yake? Ya ce, ai annabi, na zuba shi a yanda ba wanda zai sake ganin shi. Ce, Malik, ko dai ka sha? Ya ce, annabi, na sha. Jinin ka in je ni in zubar da jinin ka ya Rasulullahi? Ai jinin ka ba na zubar ba ba ne. A karatu musulunci, abu na farko da annabi zai ce masa, da ya ce masa, Malik, baka san cin jini haramun ba ne? Ka zama sha jini? A'a. Manzo Allah ya ce, Malik, ka sha? Ya ce, annabi, na sha. Ya ce, to wallahi kai daga yau jininka ba zai taɓa shiga wutan jahannama ba. Da kai da wutan jahannama kun yi parallel, ba kai ba haɗuwa da shi har tashin kiyama. Wani ruwaya ma annabi ya ce masa kuma, wailul lin nasi minka, wailul laka minan nasi. Sannan kuma daga yanzu ka ɗauka wa kanka tsananin da ka dinga shiga fitina da mutane, kuma sun dinga shiga fitina kai, saboda ƙarfin jininka ya fi ƙarfin su. Sannan duk wanda ya taɓa ka ya taɓa fitina a tare da kai. Malik bin Sinan take annabi ya mai kyautan aljanna da sharaɗin cewa manzo Allah ya ce jini na da wutan jahannama ba za ta taɓa haɗuwa ba. A nan kaga manzo Allah sallama yana suranta maka cewa shi hatta gudan halittan jikin manzo Allah ba irin namu ba ne. Yanzu idan ka je ka sha jinin wani, ka sa kanka ya juye, wannan ma baka san me zaka sha ba. Balle a ce jinin da aka kwakulo da ƙaho, kai ka san jinin ƙaho kuwa?